Jama'a, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu na zamantakewa, inda muke tattaunawa akan matsaloli da suka shafi zamantakewan aure. Sunana Fatima Jibrin, wanda ni na saba gabatar muku da wannan shiri. A yau nake cewa sunana Fatima Jibrin, wanda ni ne na saba gabatar muku da wannan shiri. Bidiyon nan ci gaba ne na rayuwar aure a yau. Haƙuri ko soyayya, soyayya ko haƙuri, kashi na biyu. In ban manta ba, a bidiyon da ya gabata, kashi na farkon, na tsaya a kalman da nake ce muku ban san iya adadin yara, ko in ce mata, da suka rasa rayukansu da sunan haƙuri ba a zamantakewan aure. Wannan abu ne wanda ya kamata iyaye mu farga fa mu gane. Kamar yadda na faɗa a wancan bidiyon, haƙuri yana da limit. Gaskiya haƙuri yana da limit. Yanzu da kamar yadda na faɗa, akwai a tsakanin haƙuri ko soyayya. Duk auren da aka ce an yi shi saboda soyayya, daga baya sai ya zo ya zama zaman haƙuri. To yawanci dama auren soyayya fa ba wani ɗaurewa yake yi ba, saboda ko ba daɗe ko ba jima, a zamanin nan na yanzu, a da iyayenmu na da akan samu dacewa, haƙurin nan ya jagorancin soyayyan har a zo a fahimci juna. Amma a yanzu ba a iya haƙurin, kuma in aka samu waɗanda suke haƙurin saboda wannan soyayyan, za ka ga ana tauye musu haƙƙinsu. Ba wai muna cewa a yi haƙuri ko a'a kar a yi haƙuri ba ne. Kalmar haƙuri yanzu mun bata wani ma'ana ne na daban. Kuma ko a musulunce haƙuri fa yana da iyaka. Shi yasa aka yi su hul'i, su menene da menene, saboda an san cewa haƙuri yana da iyaka. Haƙuri yana da iyaka, shi yasa aka yi hul'i, hulƙi ake cewa ko hul'i, ku yi haƙuri, ban san takamaimai kalman ya take ba. Amma kaman biyan aure kenan, aka ce idan mace ta kafe ba ta son zama da miji, za ta yi mishi aure ko za ta biya shi kuɗin aure. To tunda dai ni ba wai na yi ilimin addini can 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 ba ne, muna dai ƙoƙari ne, yawwa, har yanzu muna koya ne, ku yi haƙuri da kalmar nan in na faɗa ba daidai ba. Amma duk abin da nake so in yi magana a kai shine a fahimce ni da cewa haƙurin nan yana da iyaka ko a addini. Shine abin da nake so a fahimta. Iyaye masu koro 'ya'yansu su ce mace ta je ta ci gaba da haƙuri, ta je ta ƙara haƙuri, ni ma haƙuri nake yi, da ba shi yasa ake samun miji ya kashe mata, mata ta kashe miji. Auren nan bai kamata a dinga forcing ɗin mutane suna zama a cikin shi ba. Idan ba daɗi, akwai mafita da yawa. Duk auren da bai da daɗi akwai mafita da yawa. In an yi, an yi, an yi a gyara, bai gyaru ba, a rabun fa shi ya fi alkhairi, saboda akwai 'ya'ya mutane da yawa da suka rasa rayukansu kamar yadda na faɗa da sunan haƙuri, wanda hakan bai dace ba. Da wannan kuma nake jawo hankalin mata da maza iyayenmu, da duk lokacin da yarinya ta zo da wani magana da ya danganci aurenta, ya kamata a dinga bata dama ta faɗi menene ke zuciyanta, ta faɗi me ta gani, me ya kawo ta, ko da za a bata haƙurin, a ji menene ya kawo ta. Yana da kyau iyaye su saurari mace, su ji menene ya kawo ta, ba wai daga zuwa a shutting ɗinta, a'a, ki mana shiru, ki koma ki tattara, ki koma ki je gida ki yi haƙuri, ni ma haƙuri nake yi da mahaifinki.
Wani a ɓacin rai ma, kamar yadda na faɗa a baya, za a ce da ubanki, ki koma ki je ki yi haƙuri. Wannan ba daidai ba ne, yana jawowa ana asarar rayuka ba kaɗan ba a cikin aure saboda haƙurin nan. Wata haƙurin nata ya riga ya kai inda ba za ta iya ɗauka ba, ko in ce zuciyanta ba zai iya ɗauka ba. Shi namiji yana da option. Abin da yasa kenan ban yi magana akan namiji ba, saboda shi namiji yana da option. Mace ita ne ke cikin auren nan sai ranar da aka yi releasing ɗinta. Shi ko namiji ko da wani lokaci yana iya releasing ɗin auren nan, ya rabu da shi, ya kama gaban shi. Amma mace ita ne abin tausayi a aure. Ita ce abin tausayi a aure, shi yasa na fi magana akan mace a wannan topic ɗin nawa. Sai a ce ta je ta yi haƙuri, haƙurin nata ya kai inda zuciyanta ba zai iya ɗauka ba. Daga nan za ta kamu da ciwon zuciya. Haka kawai za ka ga tana ramewa. Kun san Allah, fargaba kawai da kuke gani a cikin zamantakewa, ba na aure ba, gabaki ɗaya zamantakewa. Ko da da iyayenka ne, a ce suna maka abin da ranka baya so, ko suna tursasa ka yin wani abu da kai ranka baya so, ko ya kai matsayin da in ka gansu gabanka na faɗuwa. Kun ga wannan faɗuwan gaban da muke gani ba ƙaramin illa yake yi ba ga jikin ɗan adam. Ni ba likita ba ce, amma idan aka bincika za a samu magana na hakan nan daidai ne. Ba ƙaramin illa yake yi ga jikin ɗan adam ba. Yau gabanki ya faɗi, gobe gabanki ya faɗi, da safe gabanki ya faɗi, da rana gabanki ya faɗi, da daddare gabanki ya faɗi. Shi yake saurin kawo ciwon zuciya. Saboda menene? Ana tursasa zuciyar nan tana ɗaukan abin da ya fi ƙarfinta. Daga nan kafin ka sani, yarinya ta fara jiri tana faɗuwa, ta fara jiri tana faɗuwa. Ran da aka yi rashin sa'a ta faɗi, zuciyan ya buga, shi kenan. Sai ka ji an ce wance daga faɗuwa. Akwai wacce na sani jan ruwa take yi a gindin rijiya. Jan ruwa take yi a gindin rijiya. Mijin ya yi sallama, "Salamu alaikum." Ta saki gugan da ke hannunta, ta faɗi a bakin rijiya. Shi kenan mutuwan fa. Shi kenan mutuwan. Sai daga baya ake samun labarurrukan irin halin da take ciki, cewa mijin bai tausaya mata, yana mata wasu abubuwa marasa daɗi, wanda in ta kai ƙara kuma iyaye su dawo da ita su ce ta yi haƙuri. Shi kuma maimakon ya ji tsoron Allah, sai ya yi amfani da wannan haƙurin da iyayenta, yana ganin ai ko ma da ta je gidan ta dawowa za ta yi. Bai sa ya canza halin shi ba. Irin wannan haƙurin da kuke ba ma 'ya'ya, ku ce su yi haƙuri su koma gida, wata rana zai canza, wata rana zai canza. Wasu mazan fa ba sa canzawa fa. Wasu mazan fa zuma ne sai da wuta. Wasu mazan sai ku iyaye kun tsaya tsayin daka kun ƙwatan ma 'ya'yanku 'yanci. Wanda akwai mugayen maza wanda ya san yana cutar da ita, ba zai iya rabuwa da ita ba, saboda yana jin daɗin cutar wannan da yake yi mata. Yana jin daɗin shi. Akwai masu irin wannan, ni ban sani ba ko ciwon ƙwaƙwalwa ne, wanda zaka ga partner ka, abokin zamanka, abokiyar zamanka tana cikin wani hali na wahala, wanda kai ne kake sa ta a wahalan nan, amma kuma in ka kalle ta wai abin yana maka daɗi. Ni ina tunanin maza masu irin wannan halin ya kamata a kai su ga likitocin ƙwaƙwalwa su duba ƙwaƙwalwarsu, anya suna da lafiyan ƙwaƙwalwa kuwa? In ba haka ba, ya za a yi ka auri mutum kana son shi, kuma sannan a ce ka je kai ta gana mishi azaba, kai ta musguna mishi, kuma kana kallon shi da wannan ƙuncin kai kana jin daɗi? Akwai iyayen da Allah ya saka musu da alkhairi, sukan sa ido akan 'ya'yansu, kuma sukan tashi su tsaya ma 'ya'yansu tsayin daka, su ƙwatan musu 'yanci a hannun mazajensu. Waɗanda za ka ga yawan lokaci-lokaci za a kalli mace, wai me ke damun ki ne kwanan nan, sai rama kike yi?
Irin hakan fa yana da kyau ku dinga tambaya. Idan kuka ga mace tana ramewa, akwai fa abin da mijin yake mata wanda ita ba za ta iya fitowa ta gaya muku a matsayin ku na ku iyaye ba. Ba za ta iya gaya muku ba. Za ta yi keeping ɗin shi, ya ta cutar da ita. Wani kuma in gaya muku, ba wai zurfin ciki ba ne yasa take yin shiru, a'a, yana tsorata ta akan idan ta gaya ma wani, idan ta gaya ma wani zai mata kaza, zai mata kaza, ko ma zai kashe ta. Duk haka yana faruwa a aure fa. Ya kamata iyaye ku farka, ku farka, ku tsaya ku ƙwatan ma 'ya'yanku 'yanci. Gidan aure ba gidan zaman haƙuri ba ne, ba gidan zaman haƙuri ba ne, gida ne da aka yi shi domin a samu natsuwa, a samu kwanciyan hankali. Ba wai a je a yi ta zaman haƙuri ba, haƙurin da har zai wuce abin da zuciyanka za ta iya ɗauka. Yes, haƙuri abu ne mai kyau. Ana nufin akan wasu ƙananan abubuwa kai haƙuri. Amma akwai girman abin da zai yiwu fa, da zai kai fa, haƙuri ba zai yiwu ba. Abin da nake so iyayenmu su gane kenan. Da wannan nake cewa mu haɗu da ku a comment section mu ji ra'ayoyinku dangane da wannan topic ɗin na rayuwar aure a yau, haƙuri ko soyayya, soyayya ko haƙuri. In kuma kuna da wani labari naku da kuke so ku ba mu wanda za mu ƙara ɗaukan darasi a kai gaba ɗaya, don Allah ku rubuta mana shi a comment section, ko ku tuntuɓe mu a lambobin waya domin tattaunawa da ku wanda za ku gani a ƙasan screen ɗin nan. Da haka nake cewa mu tara a bidiyo na gaba don samun ilmantarwa akan zamantakewa. Sunana Fatima Jibrin, nake cewa a tara a bidiyo na gaba insha Allah. Na gode.